Ƙyalƙyalin ƙauna, ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 68. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na takwas ai na 68. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a hankali Mahir ya tashi ya zo ya tsaya a gaban Stan yana kallon Yasmin da kanta ke ƙasa. Ammi sai kallon Mahir take, barin ma idanuwan shi da they don't even need to tell you cewa ya sha kuka ya gode wa Allah. Kana gani ka san yayi kuka ba sai an ce ba. A natsi alƙali ya ce, a wurin ne muka dakata da ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kotu ta yanke hukunci bisa ƙaran da mahaifin Fatima ya shigar kotu kan yana nema wa ɗiyar shi sake daga wajenka. Bayan magana da na sa kai da Fatima kan ku yi shawara tsakanin ku dan bakinta ne zan bi ba na mahaifinta ba. Ta fito ta tabbatar mini da cewa tana so a raba auren naku. Ta kotu ya ɗauka kowa da abin da yake faɗa, kuma kun san cewa kotu in aka faɗi abin da ya saba ko kuma abu mai jimami ko in ce muku abin da yake da sarƙaƙiya, sai ka ji an fara ƙananan maganganu. Mutanen kotu suka hau irin ƙananan maganganun nan da ake ana cewa bata kyauta ba, ta ci amanan soyayya, an walakanta shi, wa mutuwa dawo. Sai da aka ce a yi shiru aka yi shiru, alƙali ya ce kotu ta buƙace ka da ka ba wa Fatima Ibrahim saki da sharaɗin za ta maida maka sadakin da ka biya a kanta. Lumshe idanuwa mai da sauri baba yayi wani kalan murmushi kamar ma zai mutu da daɗi, yana kama hannun Ammi ta fisge hannuwanta tana mai mugun kallo. A natse alƙali yana kallon Mahir ya ce kotu na jira ka saki Fatima. Buɗe idanuwan shi Mahir yayi ya kalli alƙalin sun yi ja kaman jini, bai da ma ƙarfi. Maganar shi ma bata fitowa da ƙarfi, a hankali ya ce ba zan iya sakin matata ba. Wani kalan zabura baba ya zai miƙe tsaye, Ammi ta finciko shi cike da bala'in fushi ta ce wai me haka ne? Kai ne alƙali? Kana abu kaman ma yau ne ma ka fara zama irin ma'aikaci. Kana abu kaman wani a yau fa ka koma kaman dattijon banza. Da Allah ka daina halin ƙananuwan mutane, haba mana, babba ne fa kai. Ganin yadda ran Ammi yake a ɓace kuma ya san shi bai baya son ya ɓata mata rai, yasa ya ɗan yi shiru ya natsu ya ci gaba da kallo. A natse alƙali na kallon shi ya ce ko zan san dalilin da yasa ba za ka iya sakin ta ba? Juyo da kanshi Mahir ɗin yayi ya kalli Yasmin da kanta ke ƙasa, yayi shiru na kusan kamar minti 1 kafin hankali ya ce saboda tana ɗauke da ɗana a cikinta. Wani irin zabura baba ya miƙe tsaye gaban shi na mugun faɗuwa ya ce ƙarya yake, Fatima bata da ciki, da kaina na kai ta asibiti an yi mata test. Duka kotu aka juyo ana kallon baba. Cikin kakkausar murya alƙali ya kalli baba ya ce ya kamata ka san kotu kake ba gidanka ba. The next time ka ƙara mana magana ba tare da an baka hurumin magana ba, kotu za ta hukunta ka. A hankali baba ya koma ya zauna. Jikin shi har rawa yake, zuciyar shi na bugawa sosai. Ya kalli Yasmin da tago kanta ta kalli Mahir, gabanta na faɗuwa sosai, jinya ce tana da ciki, ce ƙarya yake yi makirin yaro, karki damu kin ji. Alƙali ya kalli Mahir da ke kallon Yasmin ya ce ta ya kasan tana da ciki? Ba tare da Mahir ya janye idanuwan shi daga kan na Yasmin ba da ke kallon shi ya ce saboda ni na yi mata kuma na ji ɗana a cikinta. Baba ya buga inda yake zaune ya ce maganan banza maganan wofi. Ammi ta ɓalla mai harara ta ce ka ɗauka ana ma Allah wayo ne? Baka ga komai ba, abin da Allah ya haɗa mu ba mu isa mu raba ba. Ba wai ina son yaron nan ba ne, amma na san menene kaddara, kuma Allah ya tabbatar da cikin zanga. In Allah ya tabbatar da cikin zanga yadda za ka yi tunda ka ɗauki karan tsana ka ɗora wa yaro a kansa. Dukkaninmu nan har su babba haushinsa muke ji dan ya yi mana laifi, amma ba irin tsanan da kake masa nan muke mishi ba. Ka bi duniya a sannu, wallahi in ba haka ba Allah sai ya nuna maka ishara a rayuwarka. Wani kallo baba ke ma Ammi za ta yi magana, alƙali ya ce a yi shiru. Ya kalli Mahir gently, Mahir ya juyo da kanshi ya kalli alƙali ya ce ina neman alfarma, ko da kotu ta raba auren mu a bari ta haifi abin da ke cikin ta tukunna. Ban son ɗa ko ƴata ta zo duniya babu aure na akan mahaifiyarta. Kuskus mutane suka fara a kotun ana haka ne da gaskiyan shi da gaskiyan shi, this and that da dai sauransu. So sai alƙali ke kallon Mahir, duk sanda ya kalli ƙwayar idanuwan yaron all he sees is a helpless, good, lonely, skew young man da ke bala'in tsoron a raba auren nan. Yadda ake cewa criminal ne, bai ga alaman criminal a ƙwayan idanuwan shi ba, dan yana da digiri a criminology, yana da digiri a physiology. Banda haka an fara case ɗin nan iyayen yarinyar nan na tare, kowa da kowa yana nan, amma shi ina nashi da ita in every kowane lokaci kowane wuri yana yarinyar tana tare da iyayenta step by step.
Of the way, supporting her, guiding her. Bai ga ko mutum ɗaya a kotun nan da ke kama da Mahir ba ma, ballantana ya ce iyayen shi ko kuma ya ga wani wanda yake da dangantaka da shi wanda har akwai alaman nuna akwai jini a tare da shi na Mahir, bai gani ba. Bari ma ya koma baya, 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 ya ijiye kasurgumin criminal a ce kaman wannan drug dealer Pablo Escobar ne. Who is this young man? Bai yadda ba. Alƙali ya magana a zuciyar shi kafin ya jawo wani fresh plain sheet na paper ya ijiye a gaban shi, ya ture file ɗin da ke aiki a gaban shi zuwa gefe, ya kalli Mahir a natse. Alƙali ya ce, "Who are you, Mahir?" Kallon alƙali Mahir ya jin tambayan da alƙali ya masa. Alƙali na kallon shi ya ce, "Ina iyayenka?" Baba Makaho zai miƙe, Ahmad da Mala a tare suka riƙe Baba alaman kada ya tashi, don suna son Mahir ɗin ya amsa tambayan nan da kanshi. He should speak up, duniya ta san waye shi at all costs. Alƙali ya ce, "Ya aka yi ka zama Pablo Escobar?" Alƙali ya gyara zaman glasses na idanuwan shi yana kallon Mahir ya ce, "Who are you, young man?" Kasa magana Mahir yayi shiru, kotu ta tsit kamar an yi ruwan sama an ɗauke, ana ta kallo ana jiran a ji menene zai ce, wace amsa zai ba da, don kowa na son ya ji amsoshin tambayan nan da aka yi masa. Alƙali da ke kallon Mahir ƙyar ya ce, "Zan iya raba auren nan da kaina. Ko da aurenka a kanta ko babu, idan dai tana da ciki za ta haihu kuma yaro naka ne, an same shi ta halas. But yanzu na baka dama to tell me waye kai idan you want to save marriage naka. Na ganka, na karance ka, na ga yadda kake son matarka, ka yi kuma nadaman abubuwan da kai a baya, na ga yadda kake girmama mahaifinka, duk na ga haka." Alƙali ya shiru a natse ce, "Ta yaya zan bar aurenku bayan ba a ma san waye kai ba?" Okay, sorry, ku yi haƙuri. Na ga yadda kake girmama mahaifanta, ba mahaifin shi ba, mahaifanta. Duk na ga hakan. Alƙali ya shiru a natse ce, "Ta yaya zan bar auren ku bayan ba a ma san waye kai ba, ba a san daga ina ka fito ba, daga wace ƙasar kake ba? Mutanen da ka kawo neman aurenka ba su ne mutanenka ba, ba su ne kuma iyayenka ba. Ka faɗa ma kotu waye kai, waye iyayenka, ta yaya ka zama Pablo Escobar, ka kuma zama drug dealer. Kotu na buƙatan saninka idan har ma kana son a bar aurenku da Fatima." Hamad, Mala, Baba da har ita Yasmin sun ji bala'in daɗin tambayar nan da alƙali ya yi masa. Ko babu komai yau kowa zai san cewa ba shine Pablo Escobar ba. A hankali Yasmin ke faɗi a ranta, "Please speak up, Mahir, speak up. Kaji, don't keep quiet today. Baba da kowa need to hear sannan su san you are not abin da suke ma tunani you are. You are just a victim. Speak up please, Mahir. Please ka yi magana, don Allah ka yi magana, kada ka yi shiru, don Allah." Ta yi maganan tana kai hannayenta akan cikinta, duk da ba wai ta san tana da cikin ba ko ba ta da shi, amma a hankali ta ce, "Do it for our baby." Hawaye ya sake saukowa daga idanuwanta ganin ya ƙi yi magana. Agogon hannuwan shi alƙali ya kalla ya ce, "Yanzu saura saƙon 10 left, idan baka amsa tambayan ba zan raba auren nan yanzu, dan mahaifinta ya riga da ya ce an yi test bata da ciki, a tashi daga kotu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2." A hankali Mahir ya ce, "Sunana Mahir Mahir." Hakan ya sa alƙali ya shiru ya daina counting ya ce, "Continue, tell me your story. Fara daga kan iyayenka." Dan ajiyan zuciya Mahir ya sauke a hankali ya juyo da kanshi ya kalli Hamad ya gyaɗa mai kai. Hamad yayi. Ya saka hannuwa da sauri ya goge hawayen da suka zubo a idanuwa, bai ji kunya ba duk da tsakiyan kotu ne, ya ce, "It is high time, Mahir. Open up. Be strong." Kallon Hamad alƙali ya yadda ya ga yana goge hawaye yasa bai ce masa komai ba. Ya dubi Mahir ɗin ya ce, "Ina jinka." A natse Mahir ya ce, "For verification da tabbatar da gaskiyar magana ta, za ku iya kiran prison ɗin Kirikiri na mata da ke Lagos State." Ya ɗan fuzar da iskan bakin shi kaɗan, kana ganin yadda ma yayi ka san ma maganan is super difficult for him. A hankali ya ce, "Sunan babana Mahir Aliyu, security ne da ke gadin prison." Rubutu alƙali ya shiga yana kallon Mahir. Mahir ya ce, "Sunan mamana Hafsatu." Ya ɗan yi shiru ya sake sauke ajiyan zuciya. A hankali ya ce, "Mamana 'yar fashi ce da ke tsaye take tare kan hanya. Tana tare matafiya da daddare, a haka aka kama ta aka kai ta prison da babana suke aiki. Suka haɗu a can yayi ciki na. Bayan ma dogon investigation ta ce babana ne ya yi mata cikin, dalilin da yasa aka kore shi a aiki kenan, ita kuma ta haife ni a prison."
Ya sake yin shiru, ya sauke kanshi ƙasa. Kotu aka yi tsit, babu abun da ake ji sai yadda Mahir ɗin ke fuzar da iska, trying to not to cry, trying to be bold and strong. A hankali ya ce, uniform da mama na ke sawa yana da number 03 a jiki. Ɗakin da take is block D cell 71. Ina faɗin all this ne don ku yi verifying magana ta. Ya sake yin shiru ya ce, I don't know me ya faru, government pardon mahaifiyata saboda ni takan je ta ci gaba da kula da ni lokacin ina shekara 5 zuwa 4 zuwa 6, a tsakankanin wannan shekarun nake aka bata dama domin ta kula da ni. Muka dawo gida, a haka suka sake haɗuwa da babana saboda ni suka yi aure, ya dawo da ita nan garin Abuja. Akan ya samu wani aiki a can, yana gadin UBA Bank da ke Central Area, shi ma za ku iya zuwa ku yi bincike a kai domin ku tabbatar da magana ta. Ya ɗan yi shiru, alƙali ce, za ka iya tuna da kuka dawo gwamnati ta ba mahaifiyarka wani tallafi na sana'a ko wani abu don ta rene ka da shi? Girgiza mai alƙali kai yayi, ya ce, a'a, ko makaranta ban taɓa yi ba, things were hard for iyayena, ba za su iya ba. Ya ɗan yi shiru, a hankali Mahir ya ce, babana ya tsane ni sosai, dalilin shi shine sanadiyyan koran shi aiki shine ni na janyo haka. Ni na janye masa inda yake samun kuɗaɗe da dama, shine dalilin da yasa shi kuma ya tsane ni. Yadda idanuwan Mahir suka cika da hawaye yasa alƙali ya ciro hankicif nashi mai kyau ya ba da a bawa Mahir ɗin a kai mai. A hankali Mahir ya ce, na gode. Ya karɓa ya kai kan idanuwan shi ya share hawayen da ke cikin idanuwansa ya yi shiru. Ya sauke ajiyar zuciya can ya ce, mama na hate me sosai saboda na zama mata alaƙaƙai. Akan ba za ta iya ci gaba da rayuwa da ni ba, saboda haka kullum duka, ba sa bani abinci, ba sa min wanka, ba sa yi mini wanki, ba abin da suke min. There's nothing da zan iya cewa parents ina sun yi mini a rayuwa, don ma ba sa ma considering ɗina a matsayin ɗansu. Mama na bata da tausayi, same time with my dad, dukkaninsu are just different set of people. Komi Hamad da Baba su ne suke bani abinci, su kula da ni. Idan ina cage ɗin kaji ina kuka na ɓoye, Hamad ke kawo min abinci, ya shigo ya same ni ina yin bacci ko kuma ya same ni na zo ina kuka da sauransu. Ya nuna su da hannu a inda suke zaune da ya kama sunansu. Kotu aka kalle su gabaki ɗaya, aka juya ana kallon waɗanda yake nunawa. A hankali Mahir ya ce, a yadda muke kamfan namu ɗaya. Saboda iyaye na gidanmu har suna Har suna aka sanya ma gidanmu gidan dambe. Mahir ya shiga basu labari har rasuwar iyayen shi da yadda 'yan anguwansu suka ƙi ɗaukan shi, baba ne ya ɗauke shi zuwa inda Hajiya ta ɗauke shi ya shiru. Ya ma kasa, sai kawai da ya ka hanki kan idanuwan shi yana goge ƙwalla da suka kasa daina zubo masa. Ya zo one of the hardest part na rayuwar shi wanda in ya tuna sai ya ji kaman ya mutu. Alƙali ya ce, Hajiya Maryam ɗin a hannunta ka taso, ya rayuwarka a hannunta ya kasance? Kasa magana Silma ɗin yayi, sai goge hawayen yake da hanki da ya ma daɗe a hannunsa. A natse Hamad ɗin ya ɗaga hannu a sama. Kallon shi sosai alƙali yayi kafin a natse ya ce, fito ka tsaya kusa da shi. Fitowa Ahmad ɗin ya hankali ya zo gaban can ba ya tsaya kusa da Mahir yayi rantsuwa, sannan ya kalli alƙali ya ce, Mahir victim ne shi na rape da abuse, shi yasa magana ke mai wuya. Hamad ya bada labarin komai, yadda ake rufe mai fuska a kai shi wajenta. Ya ga Mahir ɗin yadda shi da baba suka dage da suka mai karatun Alkur'ani, ana addu'a ba na wasa ba sosai alƙali ke kallon su. Mari ya bashi tausayi irin mugun tausayin nan, domin a yadda aka bada labarin babu wani mutum mai imani wanda yake da zuciyar musulunci zai ce bai ji tausayin shi ba. Some people a kotun suna ta kuka ma sosai saboda a yadda ma kanshi ke ƙasa sai goge hawaye yake yi da hanki. Hamad na bala'in bada labarin yana kuka shi ma. Hamad zai ƙara magana ma ya riƙe mai hannuwa yana sauke hanki daga kan idanuwan shi, ya kalli alƙali ya ce, I will talk, then this is just abin da Ahmad ya sani. Ya dan sauke ajiyan zuciya ya ce, I can't say me ke damuna a lokacin. Ban san mutane ba, bana magana da kowa, but na kasa barinta, kamar akwai wani gum da ta sanya ta manne min a baki, even know how to explain it ma ban sani ba. Ko ma me ta ce na yi sai na yi, ko da ma bana son yi. Zauna zan zauna, tashi zan tashi, bana iya musu, bana mata gardama. All rayuwar da na yi da ita bani da ikon kaina. I was 8, za ta kai ni ɗaki ta yi min wanka, ita ma ta yi a gabana, ta kai ni ɗaki ta sa ni ina ta Sai ga hawaye sun fito daga idanun shi, ya kasa ci gaba da magana. Da sauri Ammi ta ɗaura hijabinta akan fuskanta tana goge ƙwalla, haka ma su yaya da su Hajjo, idanuwan Baffa suka yi jajir da na Baba Ƙarami. The whole story na Mahir is tragic. No parents ke so ya ma yi imagining ganin ɗansu in situation na Mahir. Alƙali ma a hankali ya zare glasses nashi daga kan idanuwan shi, ya ijiye a ƙasa, ya saka hannuwan shi yana goge fuskan shi da idanuwan shi. Su Obama da ke kotun da prison guard ɗin, kowa jikin shi yayi sanyi. It's like labarin Mahir just changed the atmosphere. Wani section na tausayi da sadness da feeling bad kowa yake ji a jikin shi a kotun nan, kowa yana ji a cikin zuciyar shi. Rungumo Mahir Hamad ɗin yayi, sun kai kamar minti 1 a haka Mahir ya sake shi. Idanuwan shi sun yi jajir. Alƙali murya can ƙasa ya ce, "Banda kowa sai Allah. Baba na fama da makanta da rashin kuɗi, bara suke su samu yadda za su yi rayuwarsu. Umma mahaifiyar Hamad was sick, cancer. How can he save me?" Bayan ya ‘yan ƙasan gada sun juya mai baya, an ce baƙin ciki yake ma Hamad aka baƙin ciki yake ba Hamad aka zo a ɗauka ba, shi yasa suke jin haushin shi. Sannan idan ya yi trying anything za su kore shi daga kan nan ƙasan gadon ma. Mai ya sake shiru kamar ma mai tunani, ya kai hanki kan idanuwan shi cikin wani kalan murya na kuka dan tuno komi yake kamar ma yanzu yake faruwa. "Matan na raping me every single day and night. Duk da ban san menene take min ba a lokacin, I hated it. Ban son dare ma yayi, saboda da zaran dare yayi sai ta yi. Ban son na ganta ɗaki tare da ni. Ba na son na ji ta ce, 'Oya, zo ka sha ma.'" A daidai lokacin Mari ya fashe da kuka sosai. Kai, inna lillahi, kowa kuka yake. Alƙali ya sake cire gilas ya goge idanuwan shi, ya haɗe hannayen shi guda biyu kan baki yana pozar da iska. Yana kallon Mahir feeling kamar ma ya je ya rungumo yaron ya ce mai ya zama baban shi daga yau. Baba idanuwansa sun yi ja ya bala'i in ja, yana kallon Mahir tun daga kan ɗan yatsan kafan shi yake jin wani kalan sanyi har zuwa sillin gashin kansa. Zare hanki Mahir yayi, ya ɗaga idanuwan shi da ya jike sharkaf da ƙwalla ya ce, "Idan na yi kuka, na yi kuka. Na ƙi cin abinci, na ce ta kawo min Hamad sai ta kawo shi, ba ta bari na je kusa da shi, na ma zauna kusa da shi ba ta bari. Ba ta taɓa bari na yi any friends ba. I will be kuka kuka, ina so na bi Hamad amma a'a, ba za ta bari ba. A wajenta na fara zuwa makaranta, ina gama firamare ta kai ni ƙasan waje. Muna tare, ina gama ta sani a makaranta, ta ce pharmacy take so na karanta. Za ki iya zuwa makarantar da na yi a US, all the payment papers nawa za ku ga sunanta, ita ta biya komi." Mahir ya goge ƙwalla ya ce, "Ba ta taɓa sani a Islamiyya ba ko ta ce na yi sallah ba. A haka na gama makaranta, ta ce daga yanzu sunana Pablo Escobar, zan fara mata managing business ɗinta. Ta kai ni Mexico wajen wasu inda aka koya min komai kan drugs da ƙwayoyi daban-daban, aka karantar da ni. Aka nuna min yadda ake yi shipping, yadda ake striking deals, yadda ake managing empire. Dan karatun shekara ɗaya cur aka yi min muka dawo Najeriya na fara yi mata aiki, ko naira ɗaya bai taɓa shigowa account ɗina ba, account nata yake tafiya. Hamad ya zo ya gaji, ya yi faɗa da ni saboda ita baya kula ni, ta sani. Shi yasa na daina neman shi, ta ce na daina neman shi shi ma." Mahir ya faɗi komai har zuwa lokacin da ya kidnapping su Yasmin, ya ji ya fara son ta kawo yau. A natse ya ce, "Evidence ɗina, jiya ta zo wajena a gidan yari, a samo CCTV camera a ji me ta ce min." Kafin alƙali ya ce wani abu, Obama ya buga waya ya kalli alƙali ya ce, "Za a turo min footage ɗin yanzu." Kotu ta yi tsit. Baba ya shiru kamar ruwa ya cinye shi, sai kallon Mahir yake, yau ne ranar da ya ma yaron first ever full look. A hankali Mahir ya ce, "I have more evidence. Su business account nata, this nata da 'yan ƙasan waje wanda na riga da na ba ma lauya na Ahmad. Dama duk muna gathering evidence ne. Kafin mu haɗa komai sai mun shiga kotu, Court of Appeal." Wayan shi Ahmad ya ɗaga ya kalla, da sauri ya miƙe tsaye ya ce, "Alƙali, ina da witness da shi ma ya zo mana da evidence." Kallon su Mahir ɗin alƙali ya ce, "Ku je ku zauna." Kama Mahir Hamad ya yi dan bai da ƙarfi ko ɗigo, ya kai shi ya zauna kusa da lauyan shi Ahmad. Ahmad ya miƙe tsaye yana kallon ƙofa, daidai an buɗe ƙofa. Adamu ya shigo cikin kotu yana sanye da suit. Ahmad ya ce, "Ga witness ɗina, direban matan ne. Banda haka yana tare da recorder da Hajiya Maryam ta yi confessing duka abubuwan da ta ma Mahir ɗin." Kowa na kotun kallon Adamu yake da ya shigo yana ba ma Ahmad wani flash drive.
Hamad da Mala kasa rufe baki suka irin "Wait, what is happening?" ɗin nan. Adamu kuma how? Sanin Mahir ya sa Ahmad ya taɓa Mala ya ce, "Ƙanina shege ne." Murmushi Mala ya ce, "Na gama tunani ta yadda ya yi making Adamu to come as a witness, haka na kasa ganin way ɗin." Murmushi Ahmad ɗin yayi yana ɗan jin wani kala a cikin rayuwarsa. Kai, to amma ai ni ma na gama mamakin cewa Adamu shine. Duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Allah sarki rayuwa, wato so tari. To ku je ku aikata abu kaza, za mu tsaya muku akan kaza. So tari wani lokacin fa duk shiri ne. Eh, shiri ne a cikin shiri. Gaskiya ne. Wannan rayuwa, Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Sai an ji ku.